TGI dai an fara shekara 40 da ya wuce. Kamfani ne wanda wani bature ya zo Najeriya, yana zagaye ƙasar na harkar saye da sayarwa, ya gano abubuwan da ya cancanta Najeriya na buƙata, kuma ya zo ya fara sai da su. Kayan amfanin gida, shara, guga, daga nan aka zo aka wuce kayan sha na 'yan makaranta, abin da ake kira juice. Muka zo aka fara kuma kayan abinci wanda da farko shigo da su ake yi a nan a sayar. Ana shigo da su ga Turai a sai da su a Najeriya, amma daga baya kuma ya kasance cewa har aka zo aka fara sarrafa su a nan gida. Muna kuma harkar kaji, muna kiwon kifi, muna da kuma jiragen ruwa manya-manya da suke shiga can cikin teku su kamo kifayen da ake ci a Turai. Banda haka kuma muna da wani ɗan ƙaramin kamfani da yake sarrafa kayan da ake amfani da shi a harkar tatso mai daga ƙasa. Sannan kuma muna wasu 'yan gine-gine haka amma a cikin birnin Eko. Kuma kwanan nan alhamdulillahi mun shiga harkar banki, wanda muka fara da wani ɗan ƙaramin banki sunan shi Titan Trust Bank. Kuma da ikon Allah yanzu mun zo mun sai Union Bank, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan tsofaffin bankunan ƙasar nan mai shekara sama da 102. To ka san mu a yanda muka taho da harkar mu, harka ce ta shiga a yi, ba harka ba ce ta faɗi aji. Saboda haka yanda muka ɗauko aikinmu shine muna shiga cikin karkara mu gano abubuwan da mutane suke yi, sa'an nan kuma mu mu shiga mu bunƙasa shi. Kamar misali yanzu a masarautar Argungu muna da babban kamfanin sarrafa shinkafa wanda yanzu nake ga yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonin da suke sarrafa shinkafa a gaba ɗaya ma Afirka. Kuma yanda muke yi shine muna harka da manoman garin da mutanen da suke zaune a garin. Muna aiki tare da su, ba wai muna zuwa muna ɗora musu ba ne. Da farko da muka fara kamfanin nan muna da turawa da yawa da suke mana aiki. Amma yanzu ka ga mun ɗauki yaran garin nan sun koyi aikin, yanzu turawan muna rage su kuma 'yan ƙasa muna ƙara su. Kai yanzu har ma'aikatan mu ma zuwa ake ana ɗaukan su daga Kebbi ana kai su kudancin Najeriya suna aiki, kuma suna taimakawa wasu mutanen da suke haɗa kamfaninnikansu na sarrafa shinkafa ɗin. Haka kuma idan ka zo ka zagaya wuraren su Katsina a wurin Funtuwa, shi ma ka ga an san su da noman masara da noman auduga da waken soya. A ce mutum ya zo ya gama aikin gonan shi watanni an fito da kayan nan amma ba kasuwa. To amma idan ka samu mai siya ya zo nan garin kana zaune a wurin ya ce zai siya, shi ma yana kawo wani ci gaba a cikin al'umma. Saboda masu motoci da za su zo su ɗeba kayan suna nan, 'yan dako suna nan, masu sai da abinci suna nan, sai ka ga al'umma tana ci gaba. Yanzu yanda muke a wurare da yawa inda babu bankuna, dole ne mu je da kuɗi tsaba a ƙirga a baka ka ba mu kaya mu tafi da shi. Amma yanzu a yanda abubuwa suke tafiya, in ba an bunƙasa inda za a ke shiga wurare ana hahhaɗa musu reshen banki nan, ka shiga can ka ga reshe, ka shiga can ka ga reshe, sai ka ga cewa wannan ci gaban da ake so a kawo na mutane su shiga harkar banki ta formal yanda ake kiran shi, sai ka ga ya zama cewa abun yana ɗan daɗewa. Kuma muka zo muka buɗe banki mai suna Titan Trust Bank. To kuma sai muka ga cewa abin intanet ɗin nan yana da wuya a cikin wasu wuraren. Signal ba ta da ƙarfi. Network ba shi da ƙwarin 3G da ake kira wanda zai iya riƙe harkar nan. Saboda haka mun ɗan ji jiki akan ya za mu yi mu sa manomi ya zo ya shiga wannan harkar banki da baya ganin kuɗi kuma baya ganin reshe a gaban shi. Kuma sai aka zo aka shiga harkar corona. Da aka zo wannan annobar ta shigo kuma sai ya ƙara kawo mana wani sabon tashin hankali akan cewa ma da muka ce bari mu zo mu gina reshe, shi ma sai muka zo muka kasa. Saboda haka sai Allah ya kawo wannan dama ta Union Bank.